Dama an yi yaƙin Badar Kubra, dama yaƙoƙan da annabi ya fita da kansa guda 27 ne, kuma ya riƙe takobi a guda tara, ya kashe mutum ɗaya a wannan yaƙin na Uhud da za mu zo gun, shine Ubay bin Halfi. Shi kaɗai annabi ya taɓa kashewa saboda alƙawarinsu da ma'aiki. Kuma kaga yana da kyau kenan ma a biya kokan da annabi ya fita da kansa dan a ji fafata da yi.
Na'am, gaske.
Ko nan kan me ta zama muna bacci.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, to sai ce gazwatul Uhud, sai yaƙin Uhud. Abin da ake sa aka ce ma Uhudu, shi dutsen na Uhudu shi ya zagaye Madina gaba ɗaya. Dan da ka shiga Madina abin da zai fare ma sallama dutsen Uhudu. Ga inda annabi ya zauna, ga inda kafirai suka zauna. To wanda kafiran suka zauna da kwari ne dogo sosai, shi kuma na annabi wanne ya tsaya yana da tudu haka. Na taɓa gaya muku da muka je haji, sai na ga wani mutum ya taka nan ya taka can, sai na ce wa me kake?
Na'am, na ƙara lafiya.
Sai ce so nake Allah ya taimake ni in taka inda annabi ya taka. Kaji ba?
Sallallahu alaihi.
Shi sa yake take take.
Na'am.
Eh, na'am.
ثم غزوة أحد.
Yaƙin Uhudu
كانت في شوال.
ya kasance an yi shi a watan Shawwal,
سنة ثالثة بالاتفاق يوم
shekara ta uku, an gane, wato daga hijirar annabi. Ittifaƙin malaman tarihi ba su wato saɓani ba, sun yadda a shekara ta uku aka yi yaƙin Uhudu. Dama a shekara ta biyu wata na 19 aka yi yaƙin Badar Kubra. Shi kuma wannan shekara ta uku da ta kama, kafirai suna ta tunanin yadda aka kashe musu mutane guda 70, aka jiwo 70 ciwo, aka kamo 70. Duk wani sadauki da ije Badar bai koma gida ba. Sai suke ta tunanin to wace rana za ta zo, to sai ga Uhudu. Na'am.
لإحدى عشرة ليلة.
Dare na 11
خلت منه اجتمع قريش.
da ya shige daga cikin watan nan na mai na Shawwal. Ƙuraishawa ta taru.
خلت منه اجتمع قريش لحرب رسول.
Shi ne kar ka haɗe shi. Hallat ɗin wata na 11 da ya shige hallat, sai kuma ka faɗi gaba.
منه اجتمع قريش.
Yawwa, a cikin wannan wata ne Ƙuraishawa sai suka taru
لحرب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
don su zo su yaƙi annabi alaihi salatu wassalam.
ليدركوا سأرهم
Wai don su riski wancan jinin nasu na ranar Badar, wannan annabi ya kakkama su ɗin nan a Badar. To shi sa suka yi tattalin wannan ranar, an gane.
يوم قدر.
Na'am.
فكتب عباس بن أبي بن عبد المطلب.
To shi Sayyidina Abbas ɗan Abdul Muttalib yana Maka, da aka san shi bai da Madina ba. Da aka yi Badar aka kama shi, sai ya fanshi kansa da kansa. A wata ruwaya annabi ya fanshi shi. Ka san annabi yana sanin gaibu, dan abin da ya gaya Abbas ɗin gaibu ne. Ya ce ka fanshi kanka, ya ce ban da kuɗi. Ce a ina kuɗin da ka bai Ummu Fadalin da zaka to ka ce an kashe ka ta raba ta bai Fadal ɗanka Abbas, ta bai Kusamu ɗan Abbas, ta bai Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce wallahi ba wanne ya sani. Ce a'a, Allahu ya sani, annabi Muhammad ya sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga magana ta ƙare.
Gaske.
Yace sadaka ta ya Rasulullah, ya ce kayi gaskiya, amantu bika, wallahi na ba da gaskiya da kai.
Sallallahu. Shikenan.
To shine annabi ya siye shi ya biya shi kuma ya yanta shi don aminsa ne. Sai ce to ai mai izini ije Maka ya rinka shayar da mutanen Makka wannan abun ruwa na Maka, dama shi aka baiwa. Yace amma na riƙe ma alƙawari duk matsalar da take maka sai na gaya maka. To sai Abu Sufyanu suka haɗa mutum 3,000 akan a zo Madina a lulluɓe ta, a yi mata ƙawanya, a rufin wasu annabi. Ya san a Madina ba mayaƙa 3,000. Shi Abu Sufyanu kenan. Sai suka yi wannan tsarin. Shi kuma sai na Abbas yana nan aka yi wannan, yana cikin su, suna ganin kamar yana tare da su. Dan da nan sai koma buɗe ya rubuta wasiƙa zuwa ga ɗana ma'aikin Allah, ina sanar da kai Abu Sufyan ya haɗa mutum 3,000. A cikin mutum 3,000 ɗin nan suna da masu silke 700.
Suna da doki raƙumin da za zo da shi 3,000, kowanne mutum akan raƙumi zai zo ma. Suna da doki guda 200. Sun yi shirin za su yi muku wata irin shigowa su ba ka san ko raƙumi 3,000 ya faɗo muku. Ga doki 200, ga mayaƙa 3,000. Ai ka ga yaya? Sai ce to ina mai sanar kai ka kula, ga sunan sun to. Suna nan a sauka a Uhudu, can bayan fadalar Uhudun nan za su laɓe. Wasiƙa ta zo gun annabi, mu ci gaba kan in karance kuma gun. Eh, na'am.
يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yake bai manzon Allah labari
بكبرهم
da labarin su wa'annan Qurayshawa da suka taho.
وصار بهم أبو سفيان
Abu Sufyan ne ya jagora ito da su.
حتى نزلوا ببطن الوادي.
Suka sauka a kwari, wato kwarin Uhudu, bayan wannan wata ƙasa ne ta Sabiqa, ƙasar gishiri ne, wajen fari ne tas, nan suka zo suka yada zango a wajen. Na'am.
من قبل أحد.
Can min ƙibali Uhudin, gabanin Uhudu, an gane kamar a ce nan ne fuskar Uhudin, sai su je bayan fuskar Uhudin sai su tsaya a nan su lallabe. Na'am.
مقابل المدينة.
Sun fuskanto Madina, suna so su irin diran nan a Madina. To wannan wasiƙa fa ake karanta, annabi aka aiko da ita, abin da yake jikin wasiƙan ne ake gaya annabi. Yawwa, eh, ta Abbas. Yawwa.
وكان رجل من المسلمين آسف على وكان رجل
Wa kana rijalun.
نعم رجال.
Yawwa, mazaje sun kasance asifu, suna baƙin ciki akan me?
نعم على ما فاته.
A bisa abin da ya tsere musu a ranar Badar. Sun ce su an yi Badar ba su, suna baƙin cikin Allah ya kaya ki, to ga Uhud ya zo. To a shi ne ai, shi ne baƙin cikin da suke yi ai. Na'am.
نعم من مشهد بدر.
Saboda rashin halarta su Badar.
نعم وأري رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wa ru'ya Rasulullah sallama, annabi sai mafarki.
نعم رؤيا.
Habbal mukus.
نعم رؤيا هبا المسلم.
Wato mafarkin da ya a fassarar da ya a zauna a Madina ka abu ta yaƙi. Mafarki ya yi annabi alaihi salatu wassalam. An fita Uhudu, ransa ya ɓaci, wasu mutane sun saba masa. To da aka zo sai ce
فقال لأصحابه.
Sai ce da sabansa.
نعم مقصور مقصور نعم مقصور فإن دكان القوم.
Ice mu zauna a Madina, in mutanen suka faɗo suka shigo mana
لأرزق
sai mu rinka jifansu.
قتلناه.
Qatalnahu, sai mu kashe su a haka.
ورموا من فوق نعم ورموا
Na'am. Sai mu rinka jifansu da kibiya.
من فوق البيوت.
Daga saman ɗaki, mu lallaɓe a saman ɗaki mu rinka musu wannan.
فقال أولئك قوم أولئك القوم.
Sai sahabbai suka ce ula'ikal qaum ya rasulullahi, wa'annan mutanen za a yi wannan farautar su ba zuwa suke su kashe mu da makamai, mu zauna a ɗaki akan soro, yanzu raƙumi 3,000 idan no garin ku in ba ku fita ba kake jin za a yi su samu ƴaƴanku da matanku su murƙushe murƙushe ya za su yi. Suka ce ya rasulullahi, wa'annan mutanen
كنا تتمنى هذا اليوم.
dama muna burin mu wannan rana kawai ya rasulullahi.
اخرج بنا إلى أعدائنا.
Kawai ka fita da mu zuwa maƙiyanmu.
نعم لا يرون أن جبل.
Jabana kar su rinka ganin mu matsorata ne ya rasulullahi, ga ka a cikin mu a ce mu zauna a gida, sai su rinka ganin mu matsorata ne kawai, tsoro ne da mu dama.
فصلى عليه الصلاة والسلام بالناس يوم الجمعة.
Yawmar juma'ati annabi ya sallah ranar juma'a da mutane.
ثم وعظمهم وأمرهم بالجد.
Ya musu wa'azi. Ya umarce su wal jihadi.
نعم والاجتهاد.
Ya ce to, ya ce ku yi tattali, ku yi ijtihadi, kowa yi ƙoƙari guda biyu. Ƙoƙarin farko ya sa zuciyarsa zai yi.
وأكبر.
Ƙoƙari na biyu kuma in ya mutu ɗan aljanna ne, in an da zai zo da ganima. Dama haka sahabbai suke yi. Dama annabi da ya gama dama sun yi taslimi, yana cewa kaza sun san haka ne. Isa a can ƙarshen karatu ma wayan na kashe sai suke cewa kai Ina ma sabon annabi sun san ni'ima da rahama da Allah ya sauke mu da ita a wannan da sun sotowa. Sai Allah ya ce to ku bari na gaya musu a Qur'ani. Sai ga aya ta zo. Wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Wannan Allah ne ya ɗauko maganar masu shahada ice to zan sanar da su a duniya, zan tura musu da magana ta ta Qur'ani. Allah ya ce wala tasibanna alladhina qutilu fi sabilillah, ko ku zaton waɗanda aka kashe mun a gun yaƙin Uhud amwatan matattu ne, bal Allah ya ce ba su mutu ba, a haya'un inda rabbihim, rayayyu ne gun ubangijinsu, yurzaquna. Allah ya ce muna tashin su mu kai su wata irin qanadilu min zahabin, wata irin fitila ta gold a al'arshi na inuwa al'arshi, za mu ɗau arwahunsu mu kai, mu ba su roman, mu ba su dabino, sannan in sun sha mu haskako su duniya, sannan mai da su kusa da mu. Ka ji matsayin masu shahada algama. Shi zaka ce ba mutuwar da ta bi shahada ka mutu a filin fagen fama, babu. Duk mutuwar da zaka yi sama bayan wannan take. To ka ji fa wannan ya ɗauran sai bai Allah. Na'am.
وأخبرهم أن لهم النصر.
Sai annabi ya ba su labari cewa anna lahum nasaru, ice nasara na gare ku ma sabaru, in dai kun yi haƙuri a yaƙin. Sai fa kun yi haƙuri, dan yaƙi ne fa kana tsaye za a harbo mutum kibiya nan ya cire ya jefa ya faɗi, kai kuma ka dira gabansa. Haka ba ke yaƙi. A gan ba imani in ba haƙuri ayi kaga ba zai yi ba. Shi yasa shi yaƙi sai da haƙuri da jajirtattu ake bar da matsorata. Matsoraci ba yaƙi. Allah matsoraci ba yaƙi. Eh, na'am.
وأمرهم بالتحيي.
Bitahayyi, annabi ya ce ku yi tattali
لعدوهم.
dan miƙiyansu, ice su yi tattali su sabai dan miƙiyansu.
ففرح الناس بذلك.
Mutane suke farin ciki da wannan.
ثم دخل عليه الصلاة والسلام بيته ثم خرج وقد لبس قامته.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin gida. Lamatahu, annabi ya shiga gidansa ya ɗaura kayan silkensa guda biyar. Da ya tashi sai annabi ya ɗauko takobi sai ya rataya, ya ɗauko rigarsa sai ya sa, sai ya ɗauko belet ɗaɗɗamara nan da ake, sai ya zargo shi ya sa shi haka, sai ya kambi da rawani. An gane kambi, wani kambi ne mai ƙusoshi haka, annabi sai ya dasa shi a kansa. Ya fito, la ilaha illallah. Ka san annabi kai kyau, kyansa ya isa ne, inta ne abun kyau. Duk suka ɗimoce suka ce wallahi bai kamata mu saba maka ba, suka yi nadama akan cewar kar a ce mu matsorata ne. To shi har ya fito gashi, shi ya yi shiga sa ya fito, an ce ya hawo doki, sarcacen doki, ya fito ya zarya ije ida ya ce ku je ku shirya, za mu tafi yaƙi. To kajin da manzo Allah ya musu. Na'am.
وتكلت سيفه. نعم، وتقلت سيفه.
Na'am.
وتقلد سيفه.
Yawwa, wata ƙalla da saifa sai irate takobinsa kamar yadda na gaya mani. Yawwa.
فنادموا على ما صنعوا.
Bana dimu sai suka yi nadama akan abin da suka aikata, cewa ka a ce fa mu matsorata ne. To su suna ma zaune ana hira, shi ya fito. Ai shi ne sadaukin sadaukai alayhi salatu wassalam. To ka ji dalili. Na'am. Amin.
وقالوا ما كان لنا أن تكلفك فاصنع ما شئت.
Suka ce bai kamata mu saba maka ba. Fasna ama shi ito. Ka aikata duk abin da kake so da mu. Ko ku aikata duk abin da kuke so. Me kace?
فاصنع ما شئت.
Ma'yawwa, ka aikata duk abin da kake so. Na'am.
فقال ما ينبغي للنبي
Yace ai bai kamata ga annabi ba.
إذا لبس
Lamatuhu, in ya ɗaura wannan kayan nasa ya ajiye ta hatta me
أن يدعه يحكم الله بينه وبين العدو.
har sai Allah ya kunci tsakanin wannan annabi da tsakanin miƙiyansa. Ai tunda na sa kayan nan ba za a cire su ba sai an rarrabe. To kaji alayhi salatu wassalam. Na'am.
وقال عليه الصلاة والسلام
Annabi sai ya kulla.
ثلاثة ألوية
Sai annabi ya kulla tutoci guda uku.
لواء للمهاجرين.
Ɗaya tutar ga muhajirina a hannun
بيد علي
A hannun Aliyu ɗan Abu Ɗalibi.
كرم الله وجهه.
Karamalla wajahu, Allah ya girmama ruwan fuskarsa. Alayhi salatu wassalam. Na'am.
ولواء ولواء
Na'am. Ɗaya tutar lil Khuzaraju, ga Banu Khuzaraju.
للكزرز. نعم، بيد الكباري.
Hubbabi ibn Munzari, a hannun Habbabi ɗan Munziri, Hubbabi ibn Munziri, an gane. Habbabi ɗan Munziri sai aka baya tutar, ina daga cikin ɗan Madina ne. Na'am.
ولواء للأوس
Ɗaya kuma tutar ga Ausu sai aka ba da ita gawa
بيد أسيد.
Usaid ibn Hudairi, aka ba da ita ga Usaid ɗan Hudairi, su shi ma ɗan Madina ne.
نعم، رضي الله.
Madina aka ba tuta biyu, mutanen Makka a ba su ɗaya. To a cikin na to a cikin musulmai akwai masu silke 200.
وفي المسلمين نعم 100 دار.
An san silke shine riga ta ƙarfe da wando na ƙarfe. In an cillo ma kibiya cak sai ta faɗi, ba za ta taɓa jikinka ba. Eh, to shine silke su. Amma musulmi 200 ne da su. Na'am.
وكرج سعدان
Sa'adani, sa'adu guda biyu ‘yan Madina ne, zafafa ne, in sun kai hari ban samu sai su daki dutse. Su kuma kaji wasu. Sa'ad bin Ubada,
أمامه.
gaban annabi suka fito, ga ɗaya nan ga ɗaya nan, kuma annabi dama ya san wa'annan kumandoji ne.
نعم، يأدوان.
Suna koyi da junan su su biyan.
سعد بن معاذ.
Akwai Sa'ad ɗan Ma'azu da Sa'ad bin Ubada, su biyu, haka ne ko?
نعم.
To su ne wa'annan guda biyun. Suka fito a cikin sulkunansu, suka zo gaban annabi ga ɗaya ga ɗaya, annabi yana tsakiya. Eh.
رضي الله عنهما.
Allah ya ƙara yadda a gare su.
دار عين دار عين.
Dara aini suna cikin silke biyu, kowanne da silkensa.
واستعمل على المدينة.
To a Madina annabi dai ta yi sai ya ce to za mu sa zan sa halifa na a Madina wanda zai zauna a halifanci na kan dawo. Yasa aka ce makaho ya halatta ya limanci, makaho ya halatta ya shari'a, shi makaho. An gane ai. Annabi sai ya ce Abdullahi ibn Ummu Maktum zo kawo halifata. Makaho ne. Shi ya riƙe halifancin annabi har ya je dawo. Kuma tare da makaho shi zai kiran sallah ai sallah, shi zai gyara waje, in shari'a ta zo mai ƙarfi ce ku bari sai mai ita ya zo. In kuma wacce zai iya ce kaza da kaza annabi ya ce shi kenan. Na'am.
بن أم مكتوم.
Shine Abdullahi ibn Ummu Maktum.
نعم، وعلى الحارس.
Tsare kuma garin Madina a wannan daren.
تلك الليلة.
A wannan dare sai annabi sa Muhammad ibn Masalamata. Yace kai Muhammad dan Masalamata zo ka tsare mana daren yau. Daren yau kai ne komanda. A Madina gaba ɗaya kai zaka kewaya ka ɗauki ayarin askara a kewaya. Shine Muhammad ibn Masalamata. Na'am.
وأدلج عليه الصلاة والسلام
Annabi ya tafi fis alayhi salatu wassalam da asuba, shine lokacin suhur, shine kada ana cewa sahar.
في السحر.
Yau lokacin suhur, ai larabci ne suhur. Eh, da lokacin asuba annabi ya fita.
وكان المسلمون 1000 رجلا.
Musulmai su 1000 ne. Akwai Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafiqina. Eh, tsinan ne kenan. Sai da annabi mutum nawa ne a Uhud? Su 1000 ne. Amma sai da ya wargaza tafiyar mutum 300 ya ruguza annabi. To.
والمشركون 3000 رجلا.
Amma kafirai su 3000 ne.
نعم، فيه 700 نعم، فيهم
Na'am? Me?
700 دار.
Suna da silke guda 700, wato silken su annabi 200, amma su rugunansu na ƙarfe guda 700 ne. Kaga mutum 300 ne ba su da shi. Ko? Yawa, shi kuma annabi mutum 500 ne babu su. Ai za ka ji yadda ya koro wasu. Annabi Abdullahi dan Salula sai cilla kibiya. Annabi ce ya aka yi ne a gaban annabi ba. Ya ce wallahi Rasulullah ba dan ni ba sai an yi rinjaye ku. Sai ce Abdullahi runduna Allah ce in ba dan kai ba. Sai ya ce me yasa ka faɗa ka? Sai ya ce wai ai abin da yasa ya faɗi wannan maganar akwai dalili. Ce me dalilin ka? Wallahi ɗin nan mutane na ne. Sai annabi ce ku tsaya, nuna mun naka. In ya ce kai fito to sai ka fita ba.
Sai annabi ce kakka Musa koma can tun da ya ce kai nasa ne, nasa ne. Sai da ya ware mutum 300, annabi ce ku koma ku tsare mana Madina, ku zauna cikin yara da mata. Ka ji ba? Don Allah ai kaga an samu matsala. 300 ya ruguza, sai annabi ya haƙura da mutum 700 suka fuskanci mutum 3,000. Ka ji ba? Na'am. Kisa duk wayannan ai da suke tattaba shashin annabin, ai akwai ƴan uwansu. Akwai ƴan uwan suna nan masu gidansu wanda su ga su ga annabin ma suka yi. Wannan nan suna ihu bayan har ihu suke, su wancan a gaban annabin suke. Kaga annabi ya ce ku koma, su 300 ba a cikin mutum 1,000. Ya ce koma saboda munafuncinsu, duk munafukai ne 300. Duk sun munafunci manzo Allah alaihi salatu wassalam. Ka gani? Na'am.
ومئة فرس.
Da kuma suna da doki 200, kaga ga doki 3,000, ai raƙumi 3,000, ga doki 200, ga silke 700. Ka sun yi tanadi.
وثلاثة ألف بئرة.
Na'am.
وثلاثة ألف بئرة.
Suna da raƙumi 3,000, shi na gaya ma yanzu. Raƙuminsu 3,000, kaga kowane mutum ɗaya da raƙuminsa. Na'am.
وخمس عشرة امرأة.
Sai suka ɗauko mata wanda za su dafa musu abinci da zabiyoyi masu kaɗa, suna kamar a ce wane ɗan wane, wane ɗan wane, gashi nan ya to in zai sare shi.
Allah ji aka babban jagora.
A su ne zabiyoyin nasu. Ka gani ka tafi yaƙi da mace, suka koma gu ɗaya suna kaɗe-kaɗe da matan da wannan aka ɗauko. Suna ziga su can kuma ana dafa abinci. Sai da Abu Sufyan isa rumfa 31 abu. Tukunya kuma sai da ya ɗauko 41 tukunyar dafa abinci, in wannan ta ƙare a dafa wannan. Allah dai ya hana su cin abinci. Allah, to ai kaga su sabai ko rumfa ɗaya bar da ta manzon Allah babu. Ko kuma ya sa rumfuna wajen 30. Allah gafarta malam. Wai in ka ji ka matsi ka tafi ka huta, ka ci abinci a can sannan ka dawo. Shi ko annabi kawai imani ake tafiya da shi. Ka ji dalili. Na'am.
ونزل عليه الصلاة والسلام.
Annabi ya sauka alaihi salatu wassalam a Uhudu.
بأحد. ورجع أنه عبد الله بن أبي.
Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul ya dawo da
في 300.
mutum 300 kaji. 300 don me?
نعم، ممن تبعه.
Ga wanda suka bi shi.
من أهل النفاق.
Daga ma'abota munafunci. Annabi ce duk ku tsaya. A wancan ɗaya hadisin na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ka ji abin da ya faru. Wai in ba dan ni ba sai an fi ƙarfin ku. Annabi ce to ku tsaya. Me ya dalili? Ya ce wallahi ɗin nan mutane na ne. To da an je da su ma bala'in da za a siya baka. Shi yasa annabi da ya tashi ya ce to ku koma, ku koma gida. Kuma dama an yi ce ku koma, dama haka suke su. Yana cewa koma suka ce yau shikenan. Dan salula ce kawai aje a kashe mu haka kawai ka ce wai da an kashe mu an tafi aljanna, wace aljanna haka bai ke cewa. To yanzu yana wuta. Akwai bala'in da yafi wannan? Ina wuta yanzu. Ka tsare mu. Sai duk wanda zai rinka taba annabi ko ya rinka ganin annabi bai kai kaza ba, wallahi duk wa'ancan su ne abokansu. Ba su ba ne wannan ijtihadi ya kafa ma addini a sama ka samu ba ta umarin ka akan addini ba. Su kuma kalli fa za mu zo zaka ji gwagwarmayar da aka yi. Ka gani? Allah ka tsare mu.
ويقال إن النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ya umarce su da su koma kawai, su 300 ne ce duk ku koma.
أمره بالانصراف
Daga cikin su ba wannan ya dan dage ya ce ya Rasulullahi ƙarya yake, a'a kawai sai suka bi shi. Kaga haka suke dama. Ai kaga da wani zai ce ya Rasulullahi ƙarya yake mana. Duk wannan annabi ce nan kawai sai su tafi, sai su ji wani daɗi a ransu. Ka buyo rahama ka ki ka koma azaba. Haka fa suka yi ba. Ai kaga ba abun da wannan bala'i. Ga ka ga annabi me zaka zo gida kai me gida zai ma? Ka gani ba abun da gida zai maka. Na'am.
نعم، بالانصراف لكفره.
Sabo annabi ya ce su juya ne li kufrihim dan kafirci su, kaga ma an kafirta su. Wanne ba annabi gudu ai kaga magana ta kare. Na'am.
ثم ثبت
Isa to duk wanda kaga ina taba janibin annabi wallahi alazim irin wannan ne. To ai su ma haka suke, kaga suna sallah, suna azumi, suna fita yaƙi. Shi dan sallu har Badar ya je, amma yanzu gashi an dawo ya je Badar. Ba na taɓa faɗa wani karatu ba, ya je Badar sai Allah ya saukar da aya Ya ce da ‘yan Badar, i'malu ma shi itum faqad gafartu lakum, haka Qur'ani ya ce. ‘Yan Badar, yau ku aikata duk abin da kuke so, ni Allah na gafarta muku. Sai zo yana ce da sabo, ya gashi nan ana kushe ni. Gashi Allah ma duk ya ce mana afuwa.
Ƙara lafiya.
Wai da shi da ike yi da annabin ike munafuntar manzon Allah. Wai an yafe masa, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ai ka gaya ma ban da shi.
Yawwa. Allah ƙara lafiya.
Ka ji fa? Shi ban da shi. Ya za ka kai wa annabi mummunan wannan aikin? Allah gafarta mala, Allah ya ƙyale ka. Haba. Ai ba a taba annabi Allah ya ƙyale. Komai ka taba shi Allah ya ba afuwa, badda annabi da janibinsa. Ai ba zai ba. Na'am, amin.
ثم صف المسلمون
Musulmai suka yi sau
بأصل أحد.
a asalin Uhudu, da ƙasan Uhudu a nan suka yi.
وصف المشركين بالزبدة.
Mushrikai suke a can wajen ƙasar wata ta gishi, wajen fara ƙasa irin yashin nan, shi sa ake siffata shi da sabaka. An gane ƙasar gishiri kenan, wasu ce kanwa gishiri, amma shi ya fi. Eh, shi ne. Eh, wal hambati ita ce kanwas. Na'am.
وكان على ميمنة. نعم.
Maimanati a daman su kafiran.
نعم، خيل المشركين.
Akwai dawakan mushrikai.
خالد بن وليد.
Akwai Khalid bin Walid, sannan bai musulunta ba, ka san shi ya musulunta saura shekara 2 annabi wafati zo karɓa addinin musulunci. Shi Khalid bin Walid. To kaji dalili kuma ya zo ya yi suna.
Ƙara lafiya.
Ya suna, to dama kumanda ne. Na'am.
وعلى ميسرة وعلى ميسرة.
A kuma daga hagun akwai wa
نعم، عكرمة بن أبي جهل.
dan Aba Jahal. Akwai Ikirma dan Aba Jahal, dama yana jin haushi an kashe ubansa a yaƙin Badar, amma shi ma da ƙarshe yana zuwa musulunta. Da ya ga makan faditta ta ce ba annabi duk ya kama kowa. Khalid bin Walid ce to kai Ikirma mun mata adi ba, amma ya ce wannan kalma an faɗa za ta tsare mu, la ilaha illallah, mu je mar da ita kawai mu karɓi addini. Ya ce to je kan na gaba a riƙe ka ba sai in biyo bayan ka.
Ƙara lafiya.
Eh, shi annabi ba yaudara ai. An yi gaya ma magana ɗaya ce da ya ce kaza, to ka san Allahu ne faɗi maganar.
Ke. La ilaha illallah.
Inda Allah ba kai sai canja ma, haka manzo Allah baya canjawa. Saboda haka in manzo Allah ya ce kaza, to ka san Allah ne yi maganar. Na sha faɗa. Haka Qur'ani ya ce, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu in huwa illa wahayun. Allah ya ce wannan annabin baya magana da sarrakai, in yi magana ma ni Allah ni ne wahayinta aka yi ta.
La ilaha illallah.
Shi sa da an ce annabi ya ce to ka nutsu, in ba so kake ka yarda ba. In ma magana ba ta ratsa ka ba, ta muka tambayi wani malamin ka ce wani ya ce annabi ya ce haka ne. Shi ne karatu ai. Ai da kaji ka ce ba haka ba ne, sai kana da hujja a hannunka. Yanzu duk wa'annan da ake na su iyayen annabi, ai mu hujja muke ɗaukowa. Ko mu ce ka je ka duba gashi nan. In baka ga gaskiya ba sai ka ce an wa annabi ƙarya. In kuma daidai ne to ka zo ka canja, ka tuba, wataƙila Allah ya karɓe ka kan ka mutu. To ai haka ne ko ba haka ba? To ka ji dalili shine kawai hujja. Na'am.
وجعل صلى الله عليه وسلم على الرومة.
Alar rumati.
الرومات.
Yawwa, annabi sai isanya masu jifa, wato sai ware su 50. Yace Abdullahi bin Jubairi, kai ne ra'asihim, kai ne shugabansu, ku hau bayan Udu. Su wato wata hikima annabi yayi, kuma wallahi ba da sun saba manzon Allah ba, ba za a yi nasara da su ba. Shi sa in annabi ce kaza, kar ka sake ka saba masa. In ka saba annabi ka saba Allah, in ka saba annabi to shi kuma Allah sai ya kalle ka, tunda ka saba wannan sai mun saba ma kai ma. Da abin da ya faru kenan. Abdullahi bin Jubair ya Rasulullah ce kai ne jagoran su, ku hau ƙarƙashin wancan dutsen ku laɓe ku 50, ku rinƙa aika mana da sako kawai. Ko za a kashe mu kar ku fito ku yi tarayya da mu. Mu kuma ko za mu kashe su mu ci ganima kar ku zo ku yi tarayya ku ce za ku ɗiba. A nan da muka bar ku ku tsaya har sai na aiko ni annabi na ce ku zo. Me ya kamata su ba su riko da wannan ba? Kawai da suka ga ana wasan kafirai ana ɗiban ganima ai ka fito.
Allah ƙara lafiya.
Suka fito, kaga sun sabawa annabi. Da ba su yi wannan ba duk kuskuren ba za a same shi ba. Yasa ake so in annabi ya ce ma ata kuma rasulu fa khuduhu wa ma nahakum anhu. In annabi ba ku abu karɓa, in ya ce ku bari ku bari.
Ke.
Ba shikenan ba? To annabi ya ce kar ku kunki.
Shi kuma Allah ba wancan yaƙin yake kallo ba, annabinsa yake kallo. Na ruwansa da ku in kun saba, in kun saba wannan annabi, duk kimar sahabi in ya saba annabi Allah fatale ki da shi. To ai sahabin ya samu kiba ne dan annabi. To in ya saba annabi ya kace za da shi?
Ya rasa.
Shi kenan magana ta kare. Saboda haka wannan ta sa a ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala sai ya ba da rinjaye. Baka ga fa ai annabi a baya mun ko mun karanta a baya. Ya ce za ku yi nasara in dai kun yi haƙuri. Ba ka yi ce ba? To sai suka ƙi haƙurin. Kaga yaya ka saba magana annabi na'am.
وجعله صلى الله عليه وسلم خمسون وهم 50 رجلا.
Su 50 ne mazaje.
عبد الله بن جبير.
Shi Abdullahi bin Jubairi shine shugabansu.
وقال لا تفرغوا مكانكم هذا
Annabi ce kar ku wabbi kiran ku wannan wajen da na sa kanku ba wajen.
حتى أرسل إليكم.
Har sai na aiko gare ku na ce ku zo.
وهم
Wa hamu zuhurina.
ظهورنا.
Ku kiyaye bayanmu, ma'ana annabi dabarar da ya ba su. Kawai sai dai fa aga kibiya ta cikin kogo tana fitowa, ba a san ta inda take fitowa ba. Kuma sun fara ana zuwa da aka yi abu sai a kibiya kafiri na tsaye ce cak sai kiri ba su yaka ba su ga kowa ba, nan ko suna laba kogo.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka gani kuma suka zo suka tona kansu ikire mata ya haka shi da Khalid bin Walid suka ce au a wancan kogon ne mu hau, wallahi sai da suka kashe mutum 50 na ko ɗaya bai sha ba. Saboda sun saba annabi. Ai annabi ya cewa kai kaza ka zo ka saba ma Allah ya ƙyale ka. Yasa Allah ya ƙyale su ka ɗanɗana kuɗa su. Ikir mata in yi saru wannan kan ka juya sara ɗayan. Haka Khalid bin Walid dama sadauki ne a cikin su. Suke wa musulmi kaca kaca a wannan lokacin akan dutsen. Ba su ƙyale ko ɗaya ba. Ka gani kuma tsaya ka ji korar da aka yi kafirai, na rantse da Allah inda suka taru ma su 3,000 sai da aka je dandalgun ba kowa. Amma kawai daga nan ana ɗiban kafirai ana damƙa su kawai sai suka sauko su ma su ɗiba. Ina kai annabi ya ce kuma ya gaya musu tun a farko. Tsaya ka ji makon.
فإن رأيتمونا نقتل
In kun ga ana kashe mu
فلا تنصرنا.
kar ku taimake mu, kaji abin da annabi ce. Ko da kun ga suna kashe mu kafiran kar ku zo ku taimake mu, ku dai ku yi aikin da na sa ku. Kaji ba abin da ya gaya mu, ba sharɗi ba ne? To in kuma kun gan mu
وإن رأيتمونا تغنمنا فلا تشركونا.
in kun ga muna ganimanta su kar ku yi tarayya da mu ku ce za ku zo ku haɗa mu ku ɗebi ganimar can, kar ku yi.
ووقعت الحرب.
Waƙatul harbu sai yaƙi ya afku.
وقتل من المشركين جماعة.
Aka kashe daga mushrikai jama'a. Hawan farko annan mutum 14 ya kashe musu a fafata farko. Yaya? Ai kaga alamar da nasara. To
وأنزل الله نصره على المسلمين.
Allah ya saukar da taimakonsa ga musulmai. Ba an samu nasara ba? To na'am.
وزفوا الأكفار.
Na'am.
فزفوا الأكفار فحصوا
Yawwa, aka rinka wawasan kafirai, ka gane, aka rinka wawasan su kamar a daka muku wawa. Ka gane? Wato kafiri da ya ga an tsaga wancan sai buta sai a riƙe kogon sa a buga shi da ƙasa. Ka gane ai. To shine aka fara wawasan kafirai a wajen.
بالسيوف حتى كشفوا
Ta kubba har sai da kashe ko aka yaye dandarin inda suka yi sansanin. Ki zama ba kowa abu, kowa ya bazama.
عن العسكري
Ka san mutum 700 su bazama mutum 3,000, masu doki 3,000 da raƙumi 200, abin hawa 3,200 ba ƙanana ba. Ai ka gaya aka karere rumfar kayan abincin aka wargaza shi. Rumfa kawai siyawa take, mata sai gudu da wai. Eh, wai kin zo ke zabiya ce. Ina ga annabi ya fito filin fama, ya fito ma'arka. Eh, na'am.
عن العسكري.
Wato sai da aka yaye gun gaba ɗaya inda askara suke mayaƙan.
فكانت الهزيمة.
Sai ruguzawa ta kasance.
وولى الكفار.
Kafirai suka fada baya.
لا يلوون على شيء
Ba sa juyowa su nemi wani abu.
In ɗan uwanka ya faɗi ba ruwan kawai ta kanka kake.
Allah ƙara lafiya.
So kake ka tsira. Musulmi ko in ka faɗi zai ƙoƙarin a ɗauko ka. Na'am.
ونساؤهم يدعون بالويل.
Wai bi waili.
نعم.
Matan nan suna kiran wailu, ka san wailu, wayo shiga uku.
Allah ƙara lafiya.
Eh, annabi ya kawo shine wailu. Ihu su rinka ihu suna sun shiga uku sun lalace. To suna ganin ga mazajensu ba gudu, namiji ya gudu ya ban mace, ai mace ai ta kiran wailu ko? Na'am.
نعم. وتبعهم المسلمون
Musulmai suka danna suka bi wa'annan kafiran.
حتى أجهدوه
Har suka
حتى أجهدوه
har suka wahal da su wajen yaƙi.
وقعوا يبيعون العسكري.
Na'am. Har ta kai suna kama askarawan kamar suna wa wasu wannan idan ki wannan, wancan ya kama wancan.
ويأخذون ما فيه غنائم.
Suna cire ko suna riƙe abin da ke jikin kafiran na ganima. Wani ya sa gol, ka san su yan ado ne, wani ya sa daham, sarƙa ce, sun sa mata wannan lata da Uzza ɗin. To kawai sai ka fuske ta ka sa a jihu, in an zo sai ka ajiye wa annabi. Haka ake yi. To ka ji dalili. Saboda haka duk abin da yake na jikinsu silkuna sai a cire, ya zama ganima. Hular wannan abar kambun sai a ɗauke ta. To shine abin da musulmai suka yi, Allah ya ba su nasara, suka danna su suke musu wannan abu. Na'am.
فقال أصحاب عبد الله بن جبير.
To kaji inda aka samu matsalar. Abokan Abdullahi bin Jubair in can wannan annabi ya ce ko kun ga mun yi ko za a kashe mu kan ku taimake mu, haka ya ce ko?
نعم.
Kuma ko da za mu samu nasara kan ku yi tarayya da mu a gun ɗiba. To kawai yaya?
أو قوم أي قوم الغنيمة.
Suka ce kai wallahi mutane ta annabi ga ganima can suna samu, sabbai sun samu ganima.
ظهر أصحابكم.
Wallahi ta bayyana ga abokanku.
فما تنتظرون؟
Me kuke sauraro ba ku je kun ɗiba ba?
فقال عبد الله بن جبير: نعم، أنسيتم ما قال لكم
Sai Abdullahi bin Jubair ya ce a nasitum yanzu kun manta abin da annabi Muhammadu ya gaya muku, ya ce ko za a kashe su kan mu taimake su, in kuma za su ɗebi ganima kan mai tarayya da su.
صلى الله
Sai suka ce me?
قالوا والله
Suka ce la'atiyanna, wallahi sai mun je, wallahi sai mun je gun ɗiban ganimar can.
لتأتين
Ka ji fa? To ya Allah zai ƙyale su? Allah yana haka ne don ya hora su akan me? Akan saba magana annabi. Shi yasa ka ji na ce duk alaƙarka da annabi in ka saba ma Allah ba zai ƙyale ka ba. Sai Allah ya cire alaƙa, dan alaƙar dama annabi yake kallo. Ya ƙyale ka. To in ko ka saba annabi zai ƙyale ka? Ba zai ƙyale ka ba. Ka ji dalili.
فلنصيبين من الغنيمة.
Wallahi sai mun je mun samu wancan ganiman mu ma bayan fa annabi ya ce ka yi. Suka tafi a guje suka bar wannan kan dutsen. Wannan Khalid sai haka sai hango kan dutsen, ashe a nan ne ake kashe su. Kaga lamari ba ya zo ba? To kaji. Na'am.
فلما أتوه
Lokacin da suka zo gun ganimas
صرفت وجوههم
sai suka juyar da fuskunansu. Dama annabi ya ce ku kiyaye bayanmu, to suka juya suka gangara baya. Kaga za su je gun ganima kenan.
وأقبلوا منزلين.
Na'am.
وأقبلوا منزلين.
Suka juya baya suna masu kallo.
ونظر خالد بن الوليد
Sai Khalid bin Walid sai kallo
إلى كلام الجبل
ila hilalil jabal zuwa tsakiyar dutsen.
وقلة أهل المكان
Iga kuma
وقلة أهله
ya ga ƙarancin mutanen da suke wajen da dawakansu.
بالكيل. وتبعته عكرمة بن أبي جهل.
Ikirmata sai biyo bayansa ɗan Abi Jahal.
فحملوا على من بقي من النفر.
Suka kai ɗauki ga wanda suka yi saura daga cikin mutanen wannan rummatin.
فقتلوه.
Suka kashe su gaba ɗaya.
وأميرهم
Har sarkin nasu Abdullahi bin Jahsh suka kashe shi. Kuma da suka kashe su Khalid bin Walid sai sauko sai ce duk sai mun musu musulci. Sai ya yanke hancin sahabi.
Ya cire rigarsa, ya yanke farjinsa, ya ɗora a nan ɗinsa. Da haka suka yi musu. Wa buƙura baɗanahu, wa buƙira baɗanahu, su kwakwala cikinsa nan su fito da hanjin waje. Da haka suka yi musu akan wannan dutsen. To kai za Allah ya ƙyale wayannan mutane? Da ba zai ƙyale su ba. Suka azab bayan fa sun kashe mutum ba suke ba wannan. Wani kuma su yanke hannunsa sai su ɗora akan kirjinsa, haka suke. Wuka za a ɗauka, in aka kama hannun sai an cire da wuka sannan a ɗora shi a nan. To dama sadda za a fito yaƙin shi wannan Uhudu ɗin, a Abdullahi bin Qami'a, akwai wani ana ce ma Wahashi, Wahashi, Wahashiyun. Akwai wata ana ce mata Hindu. To Hindu a yaƙi ya kashe babanta a yaƙin Badar. Aka kashe babanta, ya alwashin wanne ya kashe babanta Hamza ne. Saboda haka ba za ta ƙyale Hamza ba. Sai aka je aka ce Wahashi, ba mu haye ka. Me kake so a baka? Yace a bani kuɗi. Suka ce bayan shifa. Yace raƙumai. Bayan shifa doki. Suka ce ka samu. Wannan muke so kashe mana Hamza. A yaƙin Uhud kakka kula kowa, ka zama kaminal, ka zama munkiri, mai ɓoye kanka ɓoyayye. Kawai duk ko an kai ma sara kakka kula, wanda zaka tinkara Hamza dan Abdul Muttalib, ammun wannan annabin ne, shi muke so in ka kama shi ka kashe shi. Hindu ta ce wallahi sai ta ci hantarsa. Ka kwakwala cikinsa a fito da zuciyar da hancinsa nan, kuma haka aka yi masa. Ta tattauna ta furza mu a fuskarsa. Ya tafi wannan Hindu. To ka ji abin da ta ce. Haka suka yi wa Sayyidina Hamza, kumanda ne a fadar manzo Allah. Annabi bai taɓa kuka ya kyakyace ba sai a wajen Hamza. Ikal Hamza kumandansa ne, kuma amminsa ne, wan mahaifinsa ne, babansu ɗaya. Ya ga abin da aka bayan ma kisan ma ga abin da aka ba Abdullahi shi wannan ainihin Wahashi din sai ya ƙi kula kowa a yaƙin. Sai ya koma nan ya ɓuya, ya koma na ɓuya. Sai wannan ba ni sunansa Mus'ab ibn Umairi. Sai ya zaton ma wancan mutumin annabi ike fako domin ga dirkan mashi a hannunsa. Sai da bayan annabi shi Mus'abu ibn Umairi sai ya laɓe a nan. Ya tsaya duk wanda zai gilma ta gun annabi yana kallonsa. Abdullahi bin Qami'a aka ce kar ka taɓa kowa, annabi za ka taɓa. Shi kaɗai za ka kashe mana, kana kashe shi ba addinin musulunci. Dan shi ne addinin wannan. To ka ji ba abin da su kansu kafirai sun san annabi shi ne addini. In ba shi ba addini, ka ji ba? To saboda haka sai suka ce to abin da za a yi, ya za aka ce kai ma ɗan Ƙami'a kar ka taɓa kowa. Aka ɗauki mashi kwanansa 40 a cikin dafi. Wanda in dai ya taɓa annabi haka, in dai ya shige to magana ta ƙare. To ka ji bayan da aka yi. Suka yi wani ramin suka ce to nan a sa Hamza, nan annabi, nan Abubakar, can a sa Umar, nan a sa Uthmanu. An gane, suka rarraba wasu mutane, dama albashi sai dai Ali. Suka rarraba duk waɗanda za a ɗan sassaka a sassaka da sauransu, sai ya su ba su yi man raminsa ba. Shi Ali suna tsoronsa.
Allah ƙara lafiya.
Sai aka rasa wa za a tura Aliyu. Yi Ali suna tsoron ma a ce kama lallabo ta bayan. Ka san ku yaya. Asadullahi kenan. Kuma Saifullahi masalulun. Duk sai bi Ali takobin Allah zararre. Gashi kuma zaki ne iza na zalta hukun kun fito na fito da shi. Eh, to kaji dalili. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala duk waɗannan aka rarraba wasu abai. Sa'adu ibn Mu'azu da Sa'adu ibn Ubada su ma ga ramukan sanan yan Madina ne. Wannan ce in sun kai hari ba samu ba suna dukan dutse. An gane ai, saboda zafin su da zuciyarsu. Bishiya ba suke tsargawa. Takobin su kuma kala uku ce, akwai ta ƙashi, akwai ta dutse, akwai ta darma. Su ba ma ta ƙarfe ce su buga ma ƙarfe kici, ba ruwansu da ƙarfe. Wannan in sun buga ma sai ta cika. To kashi ne, ka ji maganin kashi ne. To ka ji dalili. To wannan ta sa suka yi wannan rabon. To a wannan yaƙi da aka tashi sai aka yi to mu gama. To shi wancan Abdullahi bin Kami'a sai hango annaba tsaye, ya to da mashin nan ya tafi a guje a guje daga tsalle. Sai ce ya ɗan Abdallah, soke annabi ijo ya same shi a ƙirji. Karbi daga ɗan Kami'a sai cillo annabi mashi. Annabi ya kai ga mashin nan ya tunkaro su Mus'ab ibn Umairi. Yace ya Rasulullah, ita ka tsalle, sai ya rungume annabi. Mashin ji kake kawo.
A bayan shi Mus'ab ibn Umair, ya karya bayansa, ya faso ta nan ɗinsa, ya dunguri annabi suka faɗa ramu. Da aka zo aka ɗago shi, shi Mus'ab sai ce ya Rasulullah bai taɓa ka bai ci iya wato alhamdulillah. Shi ya ɗauran sa ya bai manzo Allah, shi ya yarda ya tafi annabi zauna. Ka ji yanzu wannan sahabin ka ja da shi Allah ya saboda Allah wannan ya ɗauran sa ibe annabi. Kuma shi da gaske ike tun daga shi ma shi ya mutu ya ce an kwade shi da a taɓa annabi ko yaya kwara ake ba rayuwarsa. Masu imani kenan. Kaji shi kuma hashi. Na'am.
وفي البخاري أنه لما استه القتال
A cikin hadisin Buhari lokacin da na'am
لما استه
lokacin da aka yi sau sau lilƙitali dan ayyakin
نعم خرج سبع سباع نعم.
Siba'u. Siba'u sai ya fito, kafiri ne.
نعم فقال هل من مبارز؟
Kai a cikinku akwai mai fito na fito?
نعم فخرج إليه حمزة بن عبد المطلب.
Sai Hamza ya fito gare shi dan Abdul Muttalib.
نعم.
Sai annabi ya ce ma Hamza, kakkai abin da kai a yaƙin Badar, wannan yaƙin ba na wasa ba ne. Wallahi da Hamza ya ma wata duka ko aka ce kamar jiya da ta fice. Ka san ya bar duniya kenan. Na'am.
نعم.
Na'am. To mana.
فشد عليه.
Me?
نعم فكان كأمس الذهب.
To kaji ko, kaji ko?
الذهاب. نعم.
Fa shadda alai da ya kai mai wani hari. Yace ka amsul zahibi kamar jiya da ta fice, magana ta kare. An ce wani annabi ya taba ganin ma irin wannan sarin na Hamza ba. Yana kan doki shi ma kan doki, sai na Hamza ya miƙe tsaye akan dokin ya tashi sama sai da akan tsakiyar kansa kawai sai ya shige ya mai takobinsa. Kuma annabi ce da shi ya takobin naka? Ya ce wallahi rasulullah ai ko jinin ma ni bai fito ba tukun. Tuni magana ta kare.
Allah ƙara lafiya.
Ka sare mutum ba jini. Kaga ka koya samu ai kaga yaya. To ka ji yanda ya mas. Shi yasa suka siffata ka amsa zahibi kamar jiya da ta fice za ta dawo? To haka ran sai ta bai dawo ba. To ka ji dalili. Shine siba'u. Na'am.
وكان وحشي
Shi kuma Wahashi mai kashe Hamza kenan.
كامنا تحت الصخر.
Kaminan yana mai ɓoye kansa a ƙarƙashin dutse, yana ɓuya. Shi dama bai an ce kai ya taɓa kowa. Shi da wancan Abdullahi bin Kami'an nan abin da aka ba su umarni annabi, shi kuma wannan Hamza. To wannan ta sa shi Wahashi sai yake ɓuya a bayan dutse yake tatowa gun Hamza. Hamza kuma ka san abin da yake buɗewa dole a gane Hamza, rigar damusa ce da shi, rigarsa ta damusa ce. Saboda haka duk wanda ikan shi dama rigar damusa yake sawa. Da ya fito yaki ake cewa an ce mai rigar damusa ta adi yake mana in ba ku taba shi ba. To yasa kaga yayi suna da ya fito an san shi, duk wanda ibus ya gudu. To yasa dama ya Hamza idan ya zo in fa shi fa nema yake ba neman sa ake ba. Ka san kun fito kafiri da musulmi, ai kai kafiri kana neman sa shi ma yana neman ka. To Hamza ya fito in ya gama da wancan sai aka da an ga Hamza sai gudu.
Allah ƙara lafiya.
Allah gudun sa ake sai da na Hamza. Ai sa kaga ai bai daɗe ba. Yaƙi da ya fa a Uhudu aka kashe shi. Ka gani yaƙi shine yaƙi na huɗu a cikin yaƙi 77. Kaga ai ya tafi da wuri. Ka ji dalili. Na'am.
فلما دنا منه.
Da ya kusanto sayyidina Hamza shi Wahashiyu
نعم رماه بجربته.
sai ya jefe bi harbatin.
بهربته.
Yawwa sai ya jefe shi da wani mashi.
نعم حتى خرج.
Wato na'am, wato da izo bayan Hamza ilallaba ileko iga Hamza sai ya tashi a sama ya kalli bayan Hamza sai ya cillo masa. Ta fita ta cikin kafar duwawunsa, ta fito ta nan ɗinsa, sannan ya faɗi. Haka yau sayyidina Hamza. Na'am.
حتى خرجت من بين وركيه.
Warkai har ta fito tsakanin duwawunsa shine warkai mazaunansa kenan, ka gane. Yawwa.
فكان آكل الأحد به رضي الله عنه.
Shine ƙarshen shahadarsa, shine ƙarshen zamaninsa, ka gane, a yaƙin Uhud ya gama zamani shi. Yawwa.
وكان مصعب بن عمير
Mus'abu ɗan Umairi
قاتل دون رسول الله
yana yaƙi yana bayan Annabi alaihi salatu wassalam.
حتى حتى قتل.
Har aka kashe shi kamar inda na faɗa da su. Yawwa.
وكان الذي قتله
Wanne ya kashe shi shine Abdullahi bin Qami'a.
ابن قميئة.
Shi ne Ibn Qami'a wanda aka ce annabi zai wa. Shi ne ya jefo annabin shi kuma ya tare masa. To kaji yanda abi ki akwai. Na'am.
وهو يظنه رسول.
Yana zaton shi ne annabin amma ba annabi yasa sai ya samu Abdullahi bin Qami'a ya cilla annabin shi sai ya tare annabin. Kaga magana ta kare sai ya zaton ma ashe kamar ma ba annabin ya cillowa ba Abdullahi dan Qami'a ɗin nan kuma annabin ya cillowa kawai kawai ganin mutum ya dira a bayan annabi. Ka san ko ai ba zai gane karatun ba. To ka ji dalili.
فصاحة إن محمدا.
To sai ihu shi dan Qami'a, ihu ya jama'a me?
إن محمدا قد قتل.
Mun kashe annabi Muhammadu. To wannan da ya faɗa da kafiran da sabon suka tausa a guje, duk wanda izo yaƙin Uhud duk sadaukan taskar banda mutum 14 wallahi sun gudu. Sabon nan 700 ba mutum 70 da aka kashe. Wani ma ya fice Madina. Wannan aka bari su sai dai Ali.
Kai.
Su kaɗai ne suka ƙi gudu daga wannan yaƙin da Abubakar Siddiqu da Abu Sa'id al-Khudri da Sinani baban Abu Sa'id al-Khudri din da wata Nusaiba ta biyu. Ita haka ta ma ta ce wai ana cewa an kashe jagora subhanallah an rasa mai zuwa sai ta yi birgima. Yakin birgima ta rinka birgima ƙasa tana juya ta. Abu Sufyan ya ce kashe ta mana, ana cilla mata Allah ya ce Jibril ta da ƙura ibu sagun sai ƙura tarnike. Ana cillo mata kibiya mace ce wata malam masoya annabi sai bata biyu alaga mace fa duk gun mutuwa ce ta kewaye amma ta yadda ta shiga. Wallahi ita ta rinka gudu da birgima ta jera mun ta leka sai ta ga annabi yana haka. Ta ce Abubakar Aliyu wallahi bai yi wafati ba yana nan da ransa. Su kafirin suka taro sai da aka yi annabi sara 70 70 fa dan a nuna mana wasu karatuttuka a cikin annabin shi kansa. Tsaya ka ji wajen. Na'am.
قد قتل وقال قاتل.
Wa qala qa'ilun ne.
وقال قاتل قائل. نعم.
Yawwa sai mai faɗa ya ce
أي عباد الله
ibadallahi ya ku bayin Allah.
أكراكم أي نعم أي اقترزوا من وجه
Me ita razume wujuhakum ku ce ya ku bayin Allah ku kiyaye damanku da hagunku gabanku da bayan kowa ya kiyaye fuskar wanda ya sani.
أخرى.
Aufa ya ɓaci kowa sara ake musulmi sai ya zabga musulmi takobi, kafiri ya zabga kafiri takobi, ga ƙura ta tashi kowa i gudu. Na rantse da Allah duk wanda ya ji yaƙin Uhud su 700 nan kowa ya gudu, kowa ba ya gudu, wani ma ya fice Madina a guje.
Subhanallah.
To an ce annabi ba shi sai suka to ai rayuwa ta kare su a tunanin su kenan. Nan ko Allah ya haka ne dan ya nuna wata aya akan girman annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam, dan a nuna mana har yanzu mu ba mu san annabi ba, shi yasa aka yi wannan. Na'am.
نعم. فأدفع المسلمون
Musulmai fa suka tausa a guje,
يقتل بعضهم بعضا
shashin su yana kashe shashi.
وهم لا يشعرون.
Wasu sani ba kawai wancan abin ya rikita su an ce ba annabi shi yasa dalili kawai da ka ci karo da wani duhu kawai sai ka tsabga mata ba tunanin kai musulmi ne ba wannan. To haka ne. Wan hazamu
وهزمت طائفة منهم
wata jama'a daga cikin suka danna a guje
إلى جهة المدينة
zuwa fuskan Madina nan suka yi.
وتفرق سائرهم
Wasu kuma suka rarraba sasannin garuruwa.
ووقع فيهم القتل
Sai ya kisa ya afkuwa tsakaninsu.
وثبت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a wajen
حتى كشفوا عنه.
har aka yaye ƙuras komai janye.
وثبت معه من أصحابه
Wasu daga cikin sabbai suka tabbata guda nawa?
14 رجلا.
Kaji mutum 14 cikin mutum 700 su 14 ne kawai a fagen fama kowa ya gudu. Ka ko wannan hudun a 14 asara musu bakwai yan Madina bakwai muhajirina su kenan waɗanda suka yi saura abu. To kaji ba.
Na'am.
سبعة من المهاجرين.
Guda bakwai muhajiri na 'yan Maka ne.
منهم أبو بكر الصديق.
A ciki ma akwai Abubakar Siddiq, shi ma bai gudu ba. To ai shi da ya zama odinan ɗin annabi a yaƙin Badar, da aka ce da manzo Allah zaɓi ɗaya, ya Rasulullah ya tsaya bakin rumfarka iyaka, ya ce Abubakar zo tsaya min a nan.
La ilaha illallah.
Ya ce na san Abubakar in na tafi sai dai in ya mutu. Ai magana ta kare. Allah ya samu dace. Na'am.
وسبعة من الأنصار.
Bakwai daga cikin mutanen Madina.
وأنصب من المسلمين.
A ranar aka samu daga musulmai
70 رجلا.
Mutum 70 aka kashe wa musulmai. Kaga kamar inda aka kashe musu 70, sun zo sun kashe 70, su kuma an kashe musu mutum 14. Kaga an saba annabi. To kullum abin da dama ake ta cewa kar ka saba maganar annabi. In ka saba maganar annabi, na daɗa faɗa, Allah ƙyale ka iki i tattara i watsar da kai har sai ka da kan wannan annabin, ƙimar ka a gun Allah ƙimar annabin ci. An gane ai. Na'am.
وكان صلى الله عليه وسلم وأصحابه أصابوا من المشركين
Annabi ya kasance da sabansa sun samu sun kama a ranar wato Badar mushrikai ranar yaƙin Badar
يوم بدر 140 و170.
Mutum 100 a kakkace saba'ina.
نعم.
Mutum 140, saba'ina sai ka ce saba'ina.
70.
Saba'ina aka kama su ribatattu ne.
أسيرا. و70 قتيلا.
70 kuma aka kashe su. A wancan littafin kuma 70 aka ji musu ciwo. Kajiyan da aka yi. Na'am.
وقال أبو سفيان.
Abu Sufyanu to sai ya ce,
أفي القوم محمد؟
wai a mutanen nan anya annabi Muhammadu ina da rai?
ثلاث مرات.
Ya faɗa har sau uku aka yi shiru.
فلا فنهاه
Fanahahu Rasulullah sallama ayyajibuhu. Annabi ce kakku amsa ma, ku yi shiru ku ƙyale shi. Kaga ɗaya kenan. Na'am.
ثم قال أفي القوم
Sai ce a cikin mutanen nan akwai Ibn Quhafatu, akwai ɗan Quhafa Abubakar Siddiqu.
ثلاث مرات.
Ya faɗa su uku.
فنهاه النبي صلى الله عليه
An yajibuhu. Annabi ce kakku amsa ma, ku ƙyale shi.
ثم قال أفي
Sannan kuma cewa shin a cikin mutanen nan akwai Umar yana nan da rai?
الخطاب؟
Ɗan Kaɗaf.
ثلاث مرات.
Ya faɗa su uku.
ثم رجع إلى أصحابه.
Annabi ya hana amsa masa, sannan ya koma zuwa sabansa. Sai ya ce kun ga wa'annan, wallahi duk mun kashe su. Umar sai ya kasa mallaka kansa, ya ce kai ƙarya kake ya Rasulullah, ya haƙuri. To ai ya ga abin ya yawa, duk suna nan, kuma ya je yana gaya mutanen sa ƙarya, yana cewa wa'annan duk mun kashe su. Umar ce ƙarya kake, muna jin ka, wa'anda za su bakanta ma rai suna nan. Kaji kuma Abu ya biya ni sadda ake wannan ba yar cikin sa Ramlatu tana ɗakin Annabi Muhammad, matarsa ce kuma yarsa ce ta cikin sa. Ka ji wata badakal. Kaga ai abin ba kaɗan ba ne. Ka gani ba shi yadda aka yi sulhu dai biya ba yar tasa izo ina raɓa raɓa su Abu Sufyanin kawai izo ya ga buzun Annabi zauna, ta fito ranta ɓace, ta ce waye wannan? Ita ni ne sarkin Maka ne. Ta ce da ba kawai ta kama buzun ta zazzage shi ta watsa ma kura, ta ce kana najasa mai wannan buzun tsarkakakke ne, buzun matsa wannan buzun ya fi ka daraja. Annabi ya ce ai baba ne ƙyale shi, ba shi buzun ya zauna. Ta ce a Rasulullah ka ƙyale shi kawai inda baya son ka yassa ba, saboda ta cewar wannan mutum kullum tunaninsa ya kashe annabi, kuma gashi yarsa ce, shi kuma annabi ta zama matarsa. Sai ce ki haƙuri ki ƙyale shi ba komai. Ta ce Rasulullah ai mun afuwa. Sai ya ɗauko mayafinsa shi annabi ya shimfiɗa mai ya ce zauna. Sannan ya zauna a kai. Annabi ya ɗebo ruwa ya kawo masa, ya ɗauko gurasa aka kawo masa. Sai ya ce da ya to kin gani na haife ki, na zo don in gaisa da ke, kin ki ni ga wanda ban haifa ba. Ta ce ai dan halinsa daban ne, ba irin halin ku ne da shi. Halinsa daban ne, ba irin naku ba ne. Shi in kai mai sharri baya sharri, sai ya ma alkhairi. To kaji ba, to da Allah mai wannan yaya ka gani abi. Na'am.
Amma haula'i.
Sai ya ce kun ga wa'annan da ya koma gun mutanensa
Faqad qatalu.
Duk an kashe su.
Fama malaka Umar
Nafsa Umar bai iya mallaka kansa ya shiru ba.
Faqala kazabta.
Sai ya ce ka zauta kai ƙarya kake yi Ya kai miƙiyin Allah.
Ya aduwallahi.
الذين
Kaga waɗanda
أحيا كلهم.
To dai wanda za su munana maka suna nan a raye.
وقد بقي لك
Me?
ما يسوء.
Abinda waɗanda za su baƙinta maka rai suna nan a raye, ba su mutu ba. Waɗanda duk da ka faɗa kowa ya ji ka.
قال يوم بيوم بدر.
Sai ya ce to na ji, yau mun fanshe da ranar Badar, kun kashe mana 70, mun kashe muku 70. Kaji yadda ya ce.
والحرب
Su jalo.
سجال.
Ice mun jingina yaƙi yau. A ƙarasa shi za ka a ce wani Abdullahi, daga yau ba karatu a bayan sallah.
Allah ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Ka gani? Allah ya ƙarasa shi za ka.